Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan Mahalba na garin Katsina. Ziyarar gani da ido kenan da muka kai a wannan kasuwa mai albarka ta cikin jihar Katsina, wato kasuwar Ekutungu, don ji daga bakunan masu ruwa da tsaki a cikin wannan cinikayya, wato saye da sayarwa ta abin da ya shafi raguna, duba da cewa babbar sallah tana kawo jiki. Kuma kamar da kuke gani dai, mun samu tattaunawa da wasu daga cikin ainihin masu wannan hulɗa ta abin da ya shafi raguna, a ciki har da mai gayya mai aiki, wato sarkin Turaku na magajin garin Katsina. Mun samu tattaunawa da Sani Kubda da sauran dai mutane, wanda in ka biyo mu sannu a hankali, insha Allahu, ba da sauri ba, ba da garaje ba, za ku ji tattaunawar da muka yi. Ga tattaunawar da muka yi da sarkin Turaku kamar haka.
Da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan Mahalba na garin Katsina. Dan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar yadda muke bin wa'annan kasuwanni na raguna, duba da cewa babbar sallah ta taho, kamar da muka kawo muku program a Bakori, to yau an ce abin na gida ne. Dan yau ga mu a cikin garinmu na Katsina, wato Katsina Central, kuma ga mu da ɗaya daga cikin jagororin wannan hidindimu da suka shafi dabbobi. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
To, alhamdulillah, barkan ku dai.
Sarki, za mu so mu ji tare da wa muke.
Kuna magana tare da Salisu Adamu, Sarkin Turaku Katsina.
Sarkin Turaku, wannan shiri namu yana tattaunawa ne kan abin da ya shafi kusan a ce hidindimu na raguna, duba da cewa babbar sallah ta taho. Ranka daɗe, ya za ka ba mutane labarin kasuwa shekarar da ta wuce da kuma yanzu? Me bambancin kasuwa shekarar da ta wuce da kuma yanzu?
To, ka san kasuwa yanayin ta har yanzu dai alhamdulillah, ita kasuwa tana ta yi a hawan yare. Yawwa, ciniki gaskiya bai kankama ba. Amma kuma akwai duke. Gaskiya alhamdulillah. Shi ka san yanzu mafi yawa wani sai ta rage yan kwanakai, sati guda, kwana 4 sannan ake cinikin, sakamakon da. Da tun daga bayan babbar sallah ta rage wata guda, kwana 4 an fara ciniki. To gaskiya yanzu ciniki na bi a hankali.
Ana cewa wai mun yi hira da sarkin shanu na Bakori, ya ce sabka hatsi ya sanya da abubuwa suka taɓarɓare ta kowane ɓangare, kasuwa ce ƙasa. Ya abin yake?
To, a'a, haka yake, tunda ai abin da yasa kullum muna ta fama da jama'a, dole ya kawo dabba shi zai ce ta rage kuɗi. Nace to ai haƙuri, saboda ko ba komi gero, masara muna murna sun rage kuɗi. Ita dabba ta ce ba ta rage kuɗi? Ai abu ne na zamani da yanayi da lokaci. Wanda abu ya taho da shi ai haka ake tafiya.
Na'am. Sarki, a matsayin ku na sarki na wannan turaku na jihar Katsina, wace hanya kuke bi kuna tsarkake wannan kasuwa, duba da cewa akwai wanda suke ɗauko kayan mutane su kawo kasuwa su saida? Wani hanyoyi kake bi ana tsarkake kasuwa, ana hidda wa'annan mutanen daga ciki?
To alhamdulillah, duk baƙon da zai zo ya kawo dabba, mun gaya ma dukkan dillalan da ke Katsina, tun mutum in ya kawo dabba, in ba ka san shi ba, ba za ka saida mai ba. Ni za a kawo shi wuri na in mai interview, in gane daga inda yake, sai a saida mai. Ba a cewa ba a saida mai baƙo, wani nashi ne bai san kowa ba. Saboda wani gari ya so abin shi, wani hanyoyi mai ita kai ba wanda san shi. Amma mu da tambaya da komi za mu bi mu gane mutum tashi ce, sai mu saida mishi. Sai mun ba mutum haƙuri saboda halin rayuwa, wani kama da gani ya ce ta ce, to in ba ka san za ka nufa ba, dole ka haƙura.
Sarki, an sani cewa ku wakilai ne kusan a ce na gwamnati ta nan ɓangaren abin da ya shafe ku. Akwai wani kira da ke gare ka gwamnatin jihar Katsina ko wani taimako da kuke so a ɓangaren abin da ya shafi wannan harka ta dabbobi, gwamnati taimako ko kuwa abin yake?
Eh, gaskiya alhamdulillah, saboda ai ko ba komai mu a matsayin mu na sarakai mun san gwamnati kamar mai girma gwamnan jihar Katsina mutum ne mai son kiwo da noma, mai ƙarfafa su. Kuma mun san ko ba komi game da kenan ya ba shi ƙarfi 100%. Tunda ko ba komi mun san ana sayan dabbobin nan na kiwo ana ba mutane, kuma ana jin daɗi. To alhamdulillah, duk da ana wannan mu ana ba wasu tsirarru, amma har yanzu mu ba taɓa zuwa gare mu ba, amma muna jin daɗi, muna murna, saboda ko bai zo gare mu ya zo ga wasu. To dama wannan abin da yake muna kullum muna mai addu'a Allah ƙara ƙarfafa haka. Insha Allah.
Sarki, kana ganin abin ba daga 'yan anshi miƙa ba ne, irin wanda misali gwamnati zai ce gashi a kai wuri kaza, sai su ta wata hanyar da abin?
To ai abu ne wanda ake zuwa, wani ba aikin shi ba ne. Muna kallon wasu dabbobin da ake so, wasu marasa ma lafiya ne ake sai. Ba a sani ba. Saboda wasu wanda aka ba dabbobin, wasu ma mutuwa suka yi. Saboda ba wanda aka ba, ba wanda suka san kan abu ba da ake ba. Kuma abu ne na gwamnati.
Ya alaƙan masarautarka take da masarautar jihar Katsina a matsayinka na sarki na abin da ya shafi gargajiya?
A'a, mu tsakaninmu da masarautar Katsina sai godiya, alhamdulillah. Tun daga mai martaba Sarkin Katsina zuwa magajin garin Katsina, sauran wakilai, alhamdulillah, muna zama su lafiya. Kuma irin tarbiyyar da suka bamu ita muke tare, ita muke bi. Kuma alhamdulillah, sai godiya.
Sarki, a ƙarshe, a matsayinka na sarkin turaku na wannan jiha tamu ta Katsina, wani kira za ka yi ga sauran sarakunan turaku na sauran sassa?
Eh, muna kuma muna kira, muna zama da su duk sarakan nan na sassa-sassa namu, wakilanmu. Muna ƙoƙarin su riƙa kiyayewa don su zauna lahiya. Duk abin da suka ga ya shirye masu, ya dabarbarce masu, gane kan shi ba, su haƙura da sai da shi ba a zauna lahiya. Duk abin da bai sani, amma na wani ne, a yi ƙoƙarin a gane, a yi hanyar yadda za a bi a gane mai kayan a bashi abin shi. In kuma mutum ya sa taurin kai, sai a haɗa shi da hukuma da sirri, saboda mu sasanci aka aje mu domin mu yi shi.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Sarki, za mu rufe wannan shirin da shawara da muke so ka ba abokan kasuwa, ma'ana waɗanda suke ƙarƙashin ka a matsayinka na lamba ɗaya a wannan ɓangare abin da ya shafi turaku. Wace shawara za ka ba waɗanda suke kewaye da kai, tun daga yaran da ke jawo raguna su kawo cikin kasuwa har ya zuwa dillalai masu saidawa?
Eh, muna ta ba su shawarar kullum kowa ya ji abin da ya zazzana lahiya da kiyayewa. Eh, kullum muna ba su shawara duk abin da ke na gaskiya a harkon ya za a bi shi a zauna lahiya. Duk abin da wanda ba na kyau ba a kiyaye, za a zauna lahiya. Mu din duk abin da ke zama lahiya daɗi, kuma zama lahiya na shi muke so.
Na'am. Sarki, a ƙarshe, a wannan shekara wani rago kake ganin zai fi kowane rago kuɗi, ma'ana limit na kuɗi? Za a iya samun ragon miliyan 1 ko za a samu
Eh, to ai ko ni nan na sai na min 1.5.
Rago?
Eh, ba ma ɗaya ba.
Illa billah.
Tunda ko yanzu da ce mu nan mutanen mu nan layya da ake yi nan matsakaita ake saye, amma kaga yana da manyan raguna na miliyan 1 da wani abu Suna mashi da su mutane mafiya nesa kamar Yarbawa sun yi ƙoƙarin layya gaskiya.
Miliyan 1.5.
To ire-iren su in muka so su ba mu aji sunan wurin.
Sai a kai su can ɓangaren da za a yi kasuwar su.
Dole sai Yau za a yi kasuwar su daga can a wuce da su nesa.
To shi kenan, na'am sarki, muna godiya da fatan muka nemi wata damar za a ƙara ba mu
To alhamdulillah, to Allah saka alkhairi.
Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Kuma kamar da kuke gani, ga mu a cikin wannan kasuwa ta garin Katsina, wato kasuwar Ekutungu. Kuma gashi dai muna ta bibiyan mutanen guda guda, muna ji daga bakin su abin da ya shafi harkar raguna ta wannan babbar sallah da ke tunkarin mu. Mune maka barka da wannan lokaci.
Barka kariya, assalamu alaikum.
Da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
Muna tare da Muhammadu Sani Kubda.
Muhammadu Sani Kubda, wannan shirin namu yana tattaunawa ne kan abin da ya shafi kasuwar raguna, duba da cewa babbar sallah ga ta ta kawo jiki, kuma mutane suna ta rige-rige wurin sayan wa'annan raguna. Ya za ka ba da labarin kasuwa a bana?
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, kasuwa ko alhamdulillah, masha Allah. Muna godiya. Kawai dai yanayi ne ya zo na lokaci da mutane suna ganin kamar ba kuɗaɗe ke akwai ba, cinikayya ba irin kamar ta bara ba. Dabbobin ga ɗan rangwame kuma ba masaya da yawa gaskiya. Wallahi, amma gaskiya dabba bakin gwargwado tana ɗan rangwame.
To kenan wani lokaci mutane sukan kawo dabbobi sai su ga kamar irin an masa sayan da ba haka ran sai su ba. Me za ka ce game da irin wannan abubuwan da mutane suke yi saboda yanayin canjin kasuwa?
Gaskiya to alhamdulillah, wallahi mutum inda ya kawo dabba sai dai ya yi haƙuri. Mu kanmu da muke cikin ta ko da yaushe, yau da gobe, yau da gobe. Wallahi kasuwar ba irin yanayin da muka saba da ita ba ne. To dole za ka ga da sati tsada, kin gyaɗa ya tsada, ka kawo dabba an taya maka ji ba daɗi. To kamar gudun ma Allah an taya. Wanda ba tayin ma ake samu, wani ma ya zo da ita kwance ya koma, ai ba a taya ba.
har ya Ana cewa ane ma masu sai da ragunan layya a irin wannan lokutan, ane masu zargin cewa su nema raguna ko allura ko su ba su magunguna su kumbura su girma don saboda su farashin su hauhawa. Akwai wannan abin a nan kasuwar ko koya abin yake ne?
Ai mu gaskiya ba mu da wannan abun nan cikin mu kasuwar mu ta Ekuto gaskiya. Magana wai ko ka ba dabba wani magani ko ta allura da sunan wai don ta taso cikin ta taso, ka zo ka sai da mugun abu sai ka tahi ai an tahi kuma a gaba haka ba, gaskiya mu ba mu wannan nan kasuwa. Ko kuma muka samu mai yi, to gaskiya kuma muna hukunta shi ko ma ne in ma har akwai mai, balle ma mu ba mu tsara akwai mai yi ba.
Wa'annan hanyoyi kuke bi kuna cire ƙazanta daga cikin kasuwar ku, ma'ana kamar a kawo dabbobi wanda mutum ya ɗauko dabba ba tashi ba ya kawo muku ku saya, ƙila ba ku sani ba? Akwai hanyoyin da kuka tsara wanda kuke bi kuke kiyaye irin wa'annan abubuwan?
Gaskiya masha Allah, mu dai 'yan Kutungu kama alhamdulillah, gaskiya da sauƙi ƙwarai. Saboda dukkan dillalan mu ba wanda ba mu gaya mawa ba, in dabba ta zamana an kawo ta baka san me ita ba, to ka kuskura ka saida mai ita.
Har in ta zama na dole sai an saida ta, to ka lallabo ka zo ka gane shugabannin wurin. In Allah ya sa sun fahimci da shi, a saida mai. In ba su fahimci ta ba, a bashi. Ko muka ga sabanin haka na rashin gaskiya ne, awayo akwai hukuma gaba da mu, sai mu ɗauke ta, sai mu mika musu can, su su bincika. In gaskiya ne su bashi abincin, ba gaskiya ba ne su suka san yadda za su yi.
Wani lokaci ana ganin gwamnatin jihar Katsina takan yi ƙoƙarin tallafawa mutane a ɓangarori da dama, kamar misali ko ba da bashi, ko ba da kyauta, ko wani sa wani betin haka wanda zai kawo ma al'umma ci gaba. Kun taɓa samun wannan tagomashin a ɓangaren kasuwar ku ta raguna koko?
To, mu dai yanzu kam in muka ce mun samu, mun yi ƙarya, in muka ce ba mu samu ba ko ba mu ƙarya ba. Saboda ba mu iya tunanin kila akwai wasu shugabannin sama da mu, shi suna samun wannan abin ne ko, amma dai mu ba mu taɓa ji ba gaskiya. A ce gashi yau an mana wani abu, sai dai yanzu muna sa ran kila insha Allah yanzu inda rabo kila aka saka da mu muna yin samun wani abu, amma mu dai tunda muke gaskiya ba wani abun da aka taɓa yi mana.
Sani Kubda, wata shawara za ka ba mutane irin ka masu mu'amala da waɗannan dabbobi waɗanda suke saidawa?
Abin da dai muke zo hawaye, mutum ya ji tsoron Allah, ya san abin da zai saida, ya samu sauƙi ya sai da sauƙi. In ya samu sauƙi ya sai da sauƙi, saukin nan shi ke jawo jama'a. Amma saɓanin haka, kai ka sai abu da rangwame, ka ce kai dole ya ka zo ka sai da macewa, wallahi ko albarka abin ba zai ba. Don haka muna jin hankalin mutanen mu gaskiya, kai dukkan ma mutane, Allah a yi hattara. In Allah ya baka rangwame, to kai ma ka sai da rangwame. Inda gaskiya ko maka san abin da ya ka sai da, idan dabba tana da aka ji ka gaya ma mutum, in ya je ya gani yana sai, to ko dawowa yana wurin ba abin da za a yi. Amma in dama bai sani ba ka dawo ya dawo da ita nan, to dole wai ma an san mai kuɗin shi, mun ba shi kuɗin shi, kuma ya mun hukunta shi wanda ya sai da dabbai ba tare da lahiyar ta, ya san ba ta da lahiya ya sai da mai.
Idan yanzu wani ya ga bidiyon nan, misali kamar daga wata ƙasa ko daga wani gari, akwai hanyoyin da kuke bi ku aika musu da saƙon raguna in suna buƙatar su saya?
Ƙwarai ƙwarai kau, tunda daga nan gaskiya har waje ma muna aika da su, har Nijar ana aika da su. Inda ne dai lambobin waya ne, in ka ba da ka gani sun maka yi an yi ka sa kuɗi. An Allah da kuma za a gwada masu da za a ɗora ma abunka a waya kana gani, har da kuma zai isa, kai ma za ka turo ka ce abuna ya isa lahiya lau. Muna kai ma mutum ko ina ne yake so.
Wani lokaci akan ɗora rago a social media, sai ka ga cewa shi ne aka ɗora a social media, amma in mutum ya saya aka kai mai, sai ka ga ba shi ba ne. Akwai haka a kasuwan nan?
To gaskiya ba a cewa ba a yi, saboda mu dukkan mu ai ba mu duka ba ne muke da gaskiya baki ɗaya. Amma dai gaskiya muna jan hankalin masu yin wannan abun, ka sai abin da ka saya ka gani da kanka, a je za a sauke ma a ga saɓanin ba shi ba ne ba. To gaskiya kowa aka kama za a hukunta shi da wannan abu. Amma mu gaskiya duk abin da ka sa gaskiya shi ka gani, to in Allah da shi kuma za ka gani an sauke maka shi.
Sani Kubda, abu na biyun ƙarshe, a wannan shekara wani rago kake ganin zai fi kowane rago kuɗi a wurinka?
To,
Wanda za a ce farashin shi yayi high, kila daga gare shi sai dai a yi ƙasa misali.
To, har dai miliyan 1.5.
La ilaha illallah. Kun haɗa baki da sarki kenan. Ni na so in ga
Ya yi magana ka gansu suna nan kitikin kitikin.
Iko Allah.
To, 1.5 har abin da ya yi sama kuma ya ɗan yi ƙasa da haka a dawo.
Miliyan 1.5.
Eh.
Rago kwara guda.
Eh.
La haula wala quwwata illa billah.
Ya miliyan 1.5. Da ya yi ta kasan wani bi abin ke hita da kuma san rai.
Gaskiya ne.
Ya ga shi wani abin ne mai kawai kalar da yake so ce ko nawa ne zai iya siyan shi.
Sani Kubda, a ƙarshe me zaka ce game da masarauta ta jihar Katsina? An sani cewa masarautar nan taku ta Taraku tana da alaƙa ƙwarai da masarautar jihar Katsina, musamman mai martaba sarki ubanmu da kuma mai girma magajin gari. Me zaka ce ga wannan bayan Allah?
To, alhamdulillah, mu dai muna masu godiya saboda Allah, tunda dai dukkan abin da ya same mu insha Allah mukan zo mu hiɗi ma waɗanda ke gab da su, su kuma Allah da suka gaya masa Allah zai mana maganin abin nan, suna yin mana maganin abin nan gaskiya. Kuma gaskiya dukkan matsalolin da za su faru dai mu ba za mu yadda ma har abin ya kai gare su, muna yin ƙoƙarin yadda za mu yi mu kashe shi nan. Sai dai in abin ya ƙi yiwa ne, to wannan kaga su iyaye ne, dole mu haƙura mu je wajen su mu ce kun ji kun ji, kuma Allah da za su ce mu to kaza za a yi, kaza za a yi, kuma Allah da za a yi abin a wanye shi cikin yadda Allah.
To Sani Kubda, muna godiya, da fatan in muka sake neman wata damar za a sake ba mu dama.
To in Allah da ɗan autan mahalaba na gidan sarki na kala, muna godiya.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu a cikin wannan kasuwa ta Ekutungu ta jihar Katsina. Insha Allah kafin mu je ga wa'annan raguna dai, ga dillalan wa'annan raguna da wa'anda suke da ruwa da tsaki da abin, muna tattaunawa da su guda guda insha Allah. Baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
To, kana magana da Malam Abu Sufyan, Na biyu ko na ɗaya daga cikin masu sayar da raguna.
Malam Abu Sufiyanu, ya alaƙa ka take da sarkin turaku na wannan turaku na jihar Katsina?
Sarkin turaku babban amini ne, dukkan abin da muke yi da shi tare muke da shi. Ko wata shawara ko wani abin ga ko wani sirri, to duk tare muke kullum ko wani lokaci.
Idan aka ce ka bada labarin halin sarkin turaku a matsayin shi na aminin ka, me zaka ce?
Halin sarki na turaku yana da halaye masu kyau, kuma muna yi kyakkyawan zato. Dukkan mutum da ya zo da na kirki da wani kirki, kowane irin mutum shi nashi ne. Bai taɓa kware wannan ba, bai ce wannan nashi ne, ce wannan ba nashi ba ne. A'a, shi kowane jama'a ta zo wurin shi to nashi ne baki ɗaya. Yana da halaye masu kyau.
Na'am. A matsayin ku na wanda kuke tare da shi kuma aminan shi, a ɓangaren mulkin da yake gudanarwa, komi kun yarda da shi ko akwai ɓangaren da kuke ganin ya kamata a gyara ɓangare kaza?
Saboda Allah, har ko kawun ba ya fara wannan mulkin, jama'a suka taru aka yi tantamna, aka ce wani cancanta ya wannan mulki, in ba shi ba zaɓa shi ma aka yi kawun an naɗa shi ma.
Na'am, wato zaɓaɓɓe ne.
Eh, jama'a suka zaɓe shi. Kawun ma wasu su san yana mulkin, sai da aka taru aka ce ai kuma ne kawo ta alahe shi, saboda muna hangen zai kamanta adalci, kuma gwargwadon hali har zai yin adalci kamar da muka sa rai ga zuciyarmu, har yanzu yana yi.
Idan aka ce ga shari'a an kawo gaban sarkin turaku, kuma shari'ar ta ci tura, ta ƙi cinyewa, a matsayin ku na aminan shi, wata shawara kuke bashi a wannan lokaci?
Na'am, idan aka kawo wa sarki shari'a, zai tsaya ya diba ya ga ya abin ya faru daga farko har abin ya girma aka zo wurin shi. Haka zai bincika, zai binciki jama'a wa annoba abuta aka yi abin can wurin su. Kana an zo wurin shi, su zai ta wa'ancan ya abin ya faru har aka zo wurin shi. Kana shi kuma zai bincika ga in haka ne, kana ya warware shari'a. So duk abin zai yi, zai adalci, ba zai goyi ko wani da wani abu ba, ko wani zai ba zai yi wannan ba. Duk kuɗinka wannan kuɗin shi, kuɗin shi, in ka yi gaskiya ya baka gaskiyar ka.
Baba Abu Sufyanu, ya kake kallon kasuwa a bana, duba da cewa abubuwa ana ganin kamar duk sun kakkare?
To kasuwa alhamdulillah, kasuwa muna godiya, akwai maci ƙwarai bisa ga bara zuwa bana. Gaskiya bana raguna ba kuɗi ga mutane, kamar da muka sa ran a yi ciniki, cinikin ba haka ke cinikin guda guda ake saye, kuma cinikin farashin ga farashin yawo, amma cinikin bai kai na bara ba saboda ƙarancin kuɗi ga mutane.
Na'am. Yanayin hada-hada yadda mutane suke kawo jiki idan aka ce babbar sallah ta zo, ya za ka ba da labarin waccan shekarar da ta gabata da wannan shekarar?
Ba hada-hada, wacce shekara ta wuce ta yi wannan hada-hada, ba a ma gamawa. Ta yi wacce shekara ta yi wannan hada-hada sosai, ba kusa ba. Ba a ma gamawa.
Wace hanya kuke bi kuna tsaftace wannan kasuwa saboda kada a kawo kayan da ba na mutum ba a saida?
Kayan da muke tsaftacewa, akwai muna da yara masu yawa a nan kasuwai. Wasu in ka tara da baka ci daga bakin titi za su taro su ce zuwa saya. To idan sun taro, in sun zo da bakin gate ina kya zai rubulo nan za su tsaya su tambayi mutum wa za su kai ma dabbai, wanda ya san shi mai duke sai ya wanda zai kai ma. Idan ya kawo duke kuma idan ba a gamshe da shi ba, to ba za a saida shi ba. Amma tun daga bakin gate za a tare shi, daga cikin turaku zai kawo wa sani. Saboda ba a sayar da bara da ka. Muna da ƙungiya, muna da sarkin turaku, muna da ciyaman ƙungiya, ba abin da babu da shi. Sai an bincike shi wa zai kai wa. Saboda ɓata gari muke wannan. Kuma alhamdulillah muna ganin za mu ci gaba sosai.
Na'am. Baba, a matsayin ku na wanda suka ga jiya suka ga yau a wannan sabga, Akwai wani tagomashi da kuka taɓa samu a gwamnatin jihar Katsina, abin da ya shafi harkar taku ta raguna, ko misali gwamnati ta baku jari ko ta baku wasu raguna bashi misali, ko wani abu mai kama da haka, akwai abin da ya taɓa zuwa hannun
Haka yake. To na farko wani abu da kawai dama yana na ɗaya wani ke ce mutuwa ƙwarya.
Na'am. To me kake so ka ce game da wannan?
Kamar wannan Kamar wannan abubuwan da ake ka faɗi, tallafi ko wani taimako ko wani abu, ga duk wani abubuwan ba zuwa hannunmu. Ni akalla a shekara ta zai shekara 30 ina sai da rago, ba abin da ke sa sai rago tsaba ce.
Shekara 30?
30.
Rago kawai, tsuran rago.
Kaɗan kenan na faɗi maka.
Na suna da na layya da na sauran abubuwa, rago dai.
Tun duniya ba ragon 100,000 muke sai rago. Tun rago duk girman rago ya kai miliyan 1.5, sannan ba bai kai 100,000 ba.
Duk girman rago?
Bai kai
miliyan 1.5, yanzu shine na 100,000?
Bai kai ɗari ba, bai kai ɗari ba.
Ko 80 nan wancan
Shi ne 70 ko 80 ya kace kenan. Duk girman ne wanda ake cewa miliyan 1.5 ya kace kenan. To amma ba mu taɓa samun tallafi ba ko wani abu, kuma abin ke ce mutuwa ƙwarya, muna da manyan masu kuɗi a nan garin, amma an sa sai rago da kai 30 ko 100 ko 50 ko rago ɗari nawa, ba a sai a nan jihar Katsina, sai a ce ƙauyuka a riƙa sayi.
Sai a
Kuma wannan ba a yi farashi ba.
Kuma idan ka zo nan ragwaye ga sanan ga su kasuwa uku ba a ba su yi ga sauƙi.
Baba, ana cewa idan sallah ta zo irin wannan zaka ga ana ba raguna magunguna, cikin suna kumbura ko jikin su ya girma saboda a saya. Kana ganin ba wannan abun bane yasa Attajiran ba su zuwa sayan wannan a kasuwa ko a nan kasuwa?
Wannan abu ne. ba wannan bane ba. To su attajiran abin sa suke faɗin wannan, inda suke sa ragunan can ake ba da abu, amma abunan jihar Katsina ba mai badawa. In muka samu tana ba da wani abu ba, ɗauko shi muke kashi wani sarki turaku.
A hukunta shi.
A hukunta shi, mu ce wani na ba da abin da ba shi bane ba. Amma can ƙauyuka suna yin abin ne ba da ka wani ya so rago ishan ruwa ne ko da lemun tsami ya bashi, cikin shi ya buɗe, sai ya so shaka shi ya riƙa bashi. Ƙauyen can suke wannan abu, amma mu nan wallahi ba mai ba da wannan abu. In muka shiga da 30 a sai rago 30 kaɗan ke na huɗu, ba ƙara ba, kaɗan ke na huɗu.
La hawla wala quwwata illa
Sannan ma duk duniya ba ragon 100,000.
billah.
Duk inda ka je, duk girman rago ya kai miliyan 2, bai kai 100,000 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mu nan ga abin mai sauƙi, amma an za a ba wani mutanen mu sai ya rago 10 ko a ce bari kiran ka ma ko ma shi ko mai addu'a, kuma an ga can tsada ake sauwa. Tsada ake sauwa. Wannan muna an fa farashi ne gida ba saya ba, an ce wani ƙauye an sau.
Yanzu kenan wannan shine kiran ka ga attajirai na jihar Katsina, idan za su raguna su daina wuce inda suke, tsaya iyaka cikin gari su farashin da suke samuwa can, a nan ma za ku iya ba su irin wannan farashin.
Sosai ba. Farashin malam wallahi ya ci sauƙi, kuma sai rago da hayye ne mai nama.
Baba, a ƙarshe, a matsayinka na wanda yake dattijo a cikin wannan sabga, ka ce shekara 30 aƙalla kenan.
Ƙwarai, kaɗan Ƙwarai.
Dan ta wuce haka. Wasu shawara za ka ba masu sabgar raguna, tun daga masu jawo raguna daga bakin kasuwa su shigo da su har cikin kara su saida?
To shawarar da ke ba su, shekara da ba ta da shekara bana ba kuɗi ga mutane. Dan mutum ya kawo abin shi, ya ji an kamanta an taya, ya haƙuri ya ci kuɗin shi. Kai ce ya ya ga uwar daka ce ya kai ko ranar yanka ko
Kada garin neman gida a rasa ya dawo ba.
Shi ya dawo ba.
An 100,000 kila ya dawo 70.
Yawwa, ko an ca 200,000 ya dawo 150.
La hawla.
Amma in ka abun ka san kuɗi, to in an ca sai abun ka. Eh, haka muke so, kuma duk abin da kai sauƙi, Allah kallaka zai sa abun albarka.
To a ƙarshe baba, kai me zaka ce ga masarautar jihar Katsina a matsayin ku na sarakunan gargajiya?
Masarautar Katsina, Allah shi wata albarka, mu mun gode. Duk abubuwan da ake faɗi mu in mun je maka kai kukan mu, ana shaye mu kukan mu. Kuma magajin gari ya riƙe mu hannu biyu tare ke da sarki namu, kuma ya san shi, kuma na shi ne dama. To duk abin da zai zo ya faɗi mashi, kuma da shaye mai hawan shi. To alhamdulillah, mun gode, mu masarautar Katsina ya godiya.
To baba, muna godiya.
To alhamdulillah.